أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 29 ga watan 8, watan Sha'ban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'inmu shine bukatuwan tuba, musamman a watan Ramadana. Tunda watan Ramadana, kamar yadda aka sani, gashi nan dai tsakaninmu da shi ƙaba ƙausai, wata ne da ake karɓan tuba, ake karɓan ibadodi mutanawwi'a. Yau ku duba yadda ƙarya ta yi mana katutu, cin amana ya yi mana katutu, saɓa alƙawari ya zama kwalliya, mashakil. Sannan ga yadda muke kallon rayuwa ta tukwikwiye. To ko ba wani abu ne tukwikwiya ta kusan ta tukwikwiye ta dalilin tukwikwiyar da addini da muka yi. To amma yanzu tun daga wata dama ta zo, da dama mutum yana son ya yi, ya yunƙura, ya yunƙura, in ya fara abin ya watse, ya yi, ya yi, ya manta ma me yake ciki. Mu tara ƙarfinmu a wannan wata na Ramadana da du'a'o'i da gyara ayyuka, fatan kafin ya sutale, ya sutale da zunubanmu, mu kuma mu zama mun samu saiti a wannan wata. Ibada za mu miƙe mu yi tukuru haikan, ba ji ba gani, iyakar ƙarfinmu. La'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Ga dai babi. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai, wanda yake karɓan rayuka lokacin da rayukan nan ke mutuwa. Yakan riƙe wanda bai yanke mutuwa a kansu ba, ya sako su zuwa ga wani ajali, su ma za su sake komawa. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi, wanda yake maimaita mana waɗannan lokuta na ibada. Wa tatawal ayyama wal layali, yana ninke darere da wunairai da ma watanni. Kaman jiya jiya muka yi azumin Ramadana. Kila in ba gobe ba jibi muna ciki. Wama ya aqilu zalika illa al-aqil. Kwanukan mu ke tafiya. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah. Annabi Muhammadu jakadan Allah ne, mafi tsarki da albarkan 'yan adam gaba ɗaya. Allah, muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran manzonin Allah gaba ɗaya. Allazina qadaw bil haqqi wa bihi kanu ya'dilun, wanda suka yi hukunci da gaskiya, suka yi adalci da shi, da alayen Annabi Muhammadu da sahabbansa tsarkaka amintattu da tabi'ai da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa zuwa ranar sakayya. Allah ka samu cikinsu. Bayan haka, ‘yan uwa, a gurguje mu ji tsoron Allah, jama'an musulmai. Wannan dai watan Ramadana lokaci ne na bautan Allah, lokaci ne na takawa. Kila a Hausa in an ce wata kaka ce wanda ake ɗiba ba ƙaƙƙautawa ba wuya. Kaɗan za ka yi sai ka ga Allah ya nunka maka. Yana cewa a cikin littafinsa, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam. Mu'minai, an wajabta muku azumi.
Kamar yadda aka wajabtawa al'umman da suke kafin ku. Wannan Allah ya shirya wannan azumi ne don ku samu takawa, don da ita ce kaɗai ake zuwa aljanna. ‘Yan uwa, lallai Ramadana fursa da takfiri sayyi'at. Ga dama ta zo, sai dai wai wacce hanya za a bi a iya cin wannan gajiyan? Kada fa wannan Ramadana ma ta zo ta sutale kamar yadda ta bara ta sutale. Sai illa masha Allah, idan bara an yi kuskure ko bara an yi sakaci, to bana ya kamata a ɗauki fansa. Shi yasa muka yawaita magana kafin sa. Rana ita mun yi wannan ma dai kuma tana nan, kuma duk da haka muna ga abun na kwance. Wa yajidul mar'u fihi min al'aun, mutum kan samu sauƙi, yakan samu taimako a wata Ramadana. Ma la yajiduhu fil ashhuril ukhra. Taimakon da ake magana, taimakon tuban. Ɗauki wani zunubi daga cikin zunubai. Kai mu ɗauki ƙarya. A ce mu tusa ta a gaba. Zai wala mu tafi gaba ɗaya, amma mu ɗauki ƙarya, mutum ya ce to ina son in tuba daga ƙarya. Daga wannan wata ban sake yin ƙarya ko ga dabba. Ko dabba ba zan daɗa mata ƙarya ba. Ballantana yaro. Ballantana wasa a ƙarya. Malam zai yi. Wancan karon muna cewa mutum ya ɗaukar wa kansa zai bar ƙarya ya wuni bai yi ƙarya ba, yana ƙirgawa ko da wasa bai yi ta ba. Ya samu yin sati bai yi ƙarya ba. Ya samu cin wata guda bai yi ƙarya ba. Kai wataran ya kwashe shekara gaba ɗaya bai yi ƙarya ba. Wannan ya samu. Sai dai nufi wani zunubin kuma. Wannan zunubin ya gama da shi. Ka haɗa guda biyu, bai ci naman jama'a ba. Bai yi da kowa ba, bai tsoma bakinsa ga abin da babu ruwansa ba. Siyasu sun kunno kai, babu ruwanka, kai shiru. Duk maganar da za ka faɗi, kakka zagi wani, kakka zagi wata. Ka cire kanka a ciki. Kai ta istighfari, ka roƙi Allah a ce siyasan nan ta zo ta wuce baka zagi wani mutum ba. Wanda kana zaman zaman ka fa za a tarkato ka gobe kiyama. Sawa'un ya yi laifin bai yi laifin ba, me naka? In naka zai zo a ciki, masa nasiha. Kana iya ka same shi, wani abin da kai ba kyauta ba. Ko kuma wannan ma ba nasiha ce, wani am kaza kaza kaza, kai ka san da zaka lallame shi. Ko Fir'auna ce aka ce fa qula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ai so kake ya gyara. So kake fita daga cikin ruɗani. Ba maganan siyasa nake ba, maganan dai inda ya fi sauƙi yanzu nan mutum ya zagi wani. Yanzu nan ka ci namansa. Kuma a karan banza gobe kiyama ana tsayar da kai filin alkiyama, za ka ga daga can za a turo shi, ga wancan ya ci naman ka fa. Je ka karɓi haƙƙinka. Ga waccar fa ka ɓata ta a wuri kaza fa, je ki karɓi haƙƙinki. Haka za a dinga zabtaran alherin mutum ana biya su. A zabtari wannan a biya shi, a zabtari wancan a biya shi. To mutum ya ga ya samu a Ramadanan nan ya yi taubatun nasuha. Tunda in aka ɗauko magana akan harshe, Annabi ma ya ce babu wani abu da ya fi kai mutum wuta, ya fi kai mutane wuta irin harshe. Shi ne hanyar da ta fi kai mutane wuta irin harshe. To ba harshen muke magana ba, muna maganan tuba ne. Mutum ya tuba daga taɓa kayan mutane. Ya tuba daga yin ɗan hali a ajiya da aka bashi ko amana da aka bashi. Amana ne can inda ake kallo na gwamnati, ko amana ne na mutum tsakaninka da mutum, ko shago, ko menene dai abun da aka ba mutum amana. Ya samu yau abun ya yi yawa, iya ruwa fidda kai. In banda ba don irin amana irin ta wannan, sai dai ka ƙyale, ka fara ka rubuta wannan ka sashi a gaba, ka bar wannan ka tsallaka In an yi karatu, an yi karatu, an yi karatu, in ka koma gefe sai ka zame. In ma kowa bai zame ba, mu'uzami dai, dai ire-ire na, sai in tsinci kaina na zame a nan, na koɗe a nan, na faɗi ƙasa a can. Kai, bari a tona wannan lamari kowa ya sani. La'alla a yawaita yi wa mutum nasiha, la'alla a yawaita ko mutum ya samu shi ma ya samu ya sha. To amma Ramadanan nan za ta iya ba mutum wa'annan abubuwa kafin ta wuce ta mayar da mutum waliyin Allah. Wa abwabul janna tuftah, ƙofofin aljanna buɗe su ake. Ana nufin ayyukan samun aljanna lokacin ga suna. Kuma idan mutum ya aikin ninka masa ake. Wa dawa'i sharri tudayyaq, duk wasu hanyoyi na sharri ana matse su. Wa abwabun nari tughlaq, ƙofofin wuta kulle su ake. To mutum ko lokacin nan ba abin da yake nema, ya saka shi dai na nema Allah ya karɓe shi. Allah ya karɓe shi, don in Allah ya karɓi mutum shi kenan ya samu saiti. Bihi tunsharahu sudurul mu'minina. A wannan ne a Ramadana ake buɗe zukatan mu'minai. Wa bihi tusaffadu maradatu shayatin. Kangararru kangararrun shaiɗanun nan an fi kulle su. Ba ga kowa yana iya yin ƙiyamun laili. Sai ga mutum ya taho rabonsa da sallah shekara kaza. Amma ƙiyamun laili sai ga ya shigo. Ana yi da shi. Kai ta sai ka ga yara suna cire jin nauyi suna zuwa suna, wai malam, wanda ke suna magana da ya ake ai kuka ne? Ya ake ai kuka? Kai, to ni ma dai fa. Yadda ake ai kuka, bi Allah, ko ma ka gyara zuciyarka, ka wanke zuciya, har ka san kana sabon Allah. Daga inda ka san kai mai laifi ne, kaga ta ko ana hanyoyi sun kulle fa sai ka shiga wutar nan, babu hanyar tsira in ba sa ba sai to lokacin baka san yadda zaka fashe da kuka ba. Tunda ka bi ta nan ka faɗa ciki, ka gangaro ta nan ka faɗa ciki, ka tsaya baka ƙaraso ba laifi kai, ka tafi ga kaza, ba ka san yadda zaka fashe da kuka. To kuma sai dai magani guda ɗaya na yadda za ka yi kuka, lazimci zuwa makaranta. Makaranta ce kaɗai wanda za ka zauna a gaban malamin addini yana baka tarbiyya, yana baka tarbiyya sannu sannu, wata ran sai ka samu kanka kana kuka. Amma in ba ta hanyar ka tsaya gaban malami ba, ba yadda za ka samu tarbiyyar da za ka yi kuka. Ba ka samun tarbiyyar da za ka yi kuka tsakanin la'alla labari, sai dai ko ka ji shi a can, ko ka karanta dai inda, ko ka saurari abin da ke ce. Ya kamata kana gaban malamin kuma ya samu siffantuwa, don mai ba da magani dole ya siffantu da magani. Saboda haka nan ana sa maka fala yukhlisuna ila ma kanu yukhlisuna ilayhi. Ba su iya aikata abun da da suke iya aikatawa, shaidanu marada kenan, fi gairihi min ash-shuhuri. Wa hadhihi tilka, wa'innan abubuwan da aka lisafta la'alla sun yi yawa. Ina ga in za a biyo daga ciki ainihin a bubbu tattoshe hanyoyin sharri, bubbuɗe hanyoyin alheri. Wa hadhihi wa tilka tu'inu al-mar, wannan ke agazawa mutum ala takfiri sayyi'ati, bisa samun kankaruwan zunubansa. Wa tadfa'uhu ila amali salihati, za su cicciɓe shi wayannan abubuwa zuwa ga aikata ayyuka na gari. Allati biha yukaffiru Allahu sayyi'at. Ana kankare sayyi'atu, ba fa kai tsaye ake kankare su ba, sai an samu asbab. Allah na cewa aqimis salata ko aqimis salata tarafai nahar, ka tsayar da sallah a gefen rana, wa zulafan minan layl, safe da yamma, sallar asubahi, la'asar, azahar, maghrib, Innal hasanat, kyawawan ayyuka, yuzhibna sayyi'at. Dhalika dhikra lidh-dhakirin. Wa mahrumun, haramtacce ne, ma'ana asararre. Man adrakahu ramadana, wanda ramadana ta same shi yana raye. Falam yughfar lahu, bai masa gafara ba. Kun ga ba yanzu gashi muna rayuwa, kwana ɗaya ya rage ko biyu a Ramadana nan za ta cin mana. Wanda duk ba a yi sabu gafara a Ramadana nan ba, don ba za bai da rabo a lahira gaba ɗaya. Shaƙi ne. Hi isa duk abun da kake ka tattara ƙarfin ka wuri guda ka tsaya ka dage sai ka samu Allah ya maka rahama da izini da taimako da wani taimako na shi. Amma duk wanda Ramadana nan ta ƙetare bai samu gafara ba, to bai da rabo a ciki. Sai dai in wata Ramadan ɗin ta sake zagayowa, kuma kila mutum ba zai kai ba. Haramtacce ne, bai da rabo mutumin duk da Ramadana ta zo bai samu gafara. To kuwa a ce mutum bai samu gafara ba, jama'a, fa ayyu khasaratin a'azamu min an yadkhula al-mar'u fi man anahum al-mustafa. Ai asara ta kai asara, ba wata asarar da tafi mutum ya shiga cikin mutanen nan da annabi yi wa mummunan du'a. Akwai wani hadisi na shi da ya gudana tsakaninsa da Jibrilu yana kan mimbari. Da Allah irin wannan hudubar ne. Kawai sai aka ji ya ce amin. Ya faɗi sau uku, amma ɗaya za mu ɗauka. Amin. Irin wani dogon amin. Ya shiru a ce me ya faru? Ya ce to ai Jibrilu ne ya zo ya same ni. Allah ya roƙi Allah ya ce amin. Ya Allah, ka nesatar da duk mutumin da ya shiga watan Ramadana bai yi abin da ya samu gafara ba. Allah ka kore shi daga gare ka ma gaba ɗaya. Ya juyo ya kalli ni ce amin. Na ce amin. Ai kuwa ta kai ta mutum shiga cikin wayannan. Ga hadisi. Yace ya zo a wani hadisi fi ma qala rasulullah man adraka shahra ramadana, wanda duk isa motar Ramadan falam yughfar lahu, ba a yi masa gafara ba, bai aikata wani aiki ko yi wani du'a'i a wata kwana daga cikin kwanonin Ramadana nan aka yi masa gafara ba, fadakala nara, ya je ya shiga wuta, wannan mutum fa abidullah, Allah ka nesa tashi ta tafiya wutan shi, kan ma ka cece shi. Fa qultu amin. Ka ko mutum ya zo Ramadan nan ta zo ta wuce, mutum yana can yana cin naman mutane, ko ƙarshen ta yana azumin sa akan waya. Da waya yake shagalantar da kansa, waya da daddare, waya da rana. Kalle-kalle da daddare, kalle-kalle da rana. Bayan Allah na ƙiyamu laili, kai kana can kana ƙiyamu laili a kalle-kalle. Wa idza kana Allah yad'u ibadahu ila taubatin nasuh. Allah na kiran bayansa su yi cikakken tuba na gaske fi kulli zamani. Wa yaqulu jalla dhikruhu ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mu'minai, ku tuba zuwa ga Allah cikakken tuba. Ba tuba muke magana ba, amma cikakken tuba ta kai ce nadama kan abin da ya wuce. Mutum ya yi niyya ba zai ƙara ba, ya bar abin take. In ya cika ukun nan, ya cika sharuɗa tsakaninsa da Allah. Ya rage in kayan wani ne, in tsakaninka da mutum ne. Tsakaninka da mutum, to za ka neme shi ku sasanta. Na biya ka biya shi, na ba shi haƙuri ka ba shi haƙuri. Idan ya haƙura, to kuma ya rage ɗaya, sai ka koma wurin Ubangiji ka ce wai Allah, ya Allah, ga bawanka wane na Na ba shi haƙuri. Allah ka sani ya karɓa. Ina son ka gafarta min. Saboda mutumin nan ba shi kaɗai yake ba. Idan mutum ya gafarta maka ya ce je ka na yafe maka, amma ka san ba ni kaɗai ne ba, ina da mai gida. Magana ta je wajen mai gida. Amma ni na yafe ma. Yanzu ya rage Ubangiji na, ka je ka same shi. Ka neme shi gafarta maka. Ba wai ni da kai in cuce ka, ka gafarta min. Sai bai kare ba. Na ɓata ma rai. Kai ba zaman kanka kake ba, kana da mahalicci. To dole in roƙi mahaliccin nan ya gafarta min. Naka ka yafe, ko an je gaban Allah ka yafe. To amma shi kuma Allah fa na ɓata wa Allah bawanka. Ina neman ka gafarta min. Ka yi sadakokin da za ka yi wa wanda za ka yi wa. Ka taimaki bayinsa. Wa'annan bayi ga bayinka kaza, na yi musu kaza, na yi musu kaza, Allah ka gafarta min. To kusan kuma ka tarkata ka ajiye, kuma sai an je lahira har yanzu ka ga ko an karɓa ko ba a karɓan ba, kuma sai an je lahira. Abu na nan a ajiye. To shine Allah ke cewa ku yi tuba taubatun nasuha. Wa yaqulu ta'ala fi makanin akhara wa tubu ila Allah jami'a. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihuna, don ku samu rabon duniya da na lahira. Wannan a rayuwa gaba ɗaya kenan. Fa inna taubata fi ramadana ahra wa aula. Tuba a ramadana shi yafi cancanta. Fa huwa shahrun, abin da isa ake ce ramadana, ramadana wata ne taskabu fihi al-abaratu, ana kuka. Zaka je inda ake bauta Allah, kaga bayin Allah na kuka, ko ka kasa kuka, kaga yaro ƙarami na kuka. Na yaro zaka gani ƙarami na kuka kaman ya mutu. Wannan yaro yana kuka, me yayi tukun? Kada in yi muku, in wuce muku da nisa kamar irin yaran can. Kai ɗan nan eh. Malam, kamar irin wannan yaro za ka yi na kuka kamar ya mutu. Zauna abunka. Allah ya maka albarka. Irinsa za ka ga ya kama ciki, ya yi bango, ya yi ina, ana kuka, yana kuka. To kai shekara 30 ba ka iya kuka ba, ɗan da ya shekara 10 yana kuka. Wani lokacin za ka shi kaɗai ne ma dama dama wani a kusa da baban shi yake. In yi kalli babansa na kuka, shi mai kama kuka. In yi kalli maman shi na kuka, ya kama kuka. Wani shi kaɗai yake haka gito. Malam, za ka yi mamakin yaran nan abun nan. Za ka in kana zaune a lungu suna tambayan junansu. Yaran nan mun kan ce dai a zahiri akwai alamar imani tare da su. Wani jiya ban zo masallaci ba, bacci ya kwashe ni. An yi kuka? Tambaya suke malam, yana ce an yi kuka, an yi sallah jiya da dare, to an yi kuka? Jiya ba yi kuka ba. Ce to Allah wa sama ni da ban zo na bacci ya kwashe ni. Amma in an yi ce masa an yi kuka jiya, an yi kuka, ya ce Allah kai mu gobe in Allah da ni ma ina nan. To kai babban mutum ya ka zo masallacin kansa wani lokaci ya ishe ka wa'azuwa. Ya ishe ka, sai dai wa'azin ba zai daɗe ba, zai zo ne sha ya wuce. Zai zo sha ya wuce saboda kukan kawai kaji baka san baka tsaya ka yi tadabburin akan me ake kukan ba. To hi isa ake son yawan tuba a wannan watan. In an yi sa'a akwai alamomi za a lokacin ana faranta wa Allah a ko'ina, kuka ake akan zunubi, kuka ake ana neman aljanna. Ko'ina yadda ake a nan masallacin can ana yi, wancan ƙasar na yi, wannan ƙasar, duniyar gaba ɗaya ta ɗime da bautan Allah. To ka kai sai ka haka. Ana neman kai Allah ya karɓi tubanka, Allah ya baka saiti, Allah ya baka saiti daga wannan Ramadana. A watan tuqalu bihi al-asarat fihi al-asarat, akan yafe tuntuɓe, jam'in tuntuɓe. Wa yahsulu lahu al-itqu minan nar. Ana samun yanci daga wuta. Saboda menene? Akwai Allah ya riga ya yi magana, Ya ce wa'annan ya ɗiba, ya ce wa'annan aljanna za su, ba abin da dame ni. Wa'annan wuta zan kai su, ba abin da ya dame ni. Allah cikin ikonsa a wannan wata na Ramadana akan tsintsinto ana wanda suka cancanci wuta ana kai su aljanna. Kullum ana tsinta. Kullum dare ana tsinta, kai kuma ka san inda za a tsinta. Ba za a duba a titi a tsinta ba, ba za a duba mutane suna zaune su a'a, cikin masu ƙoƙari, masu ibada, Allah sai ya tausaya mutum a wata kwana sai ga ya samu an karɓe shi. A wurin buɗe baki, a wurin buɗe baki mutum kan iya samun gafara a wurin. Sai dai zai yiwu ba irin yadda muke buɗe baki ba. Da dai kada in ci wurin sai mun gangara wurin, zai iya wannan je daidai wurin kila wani abu ya ɗauke min hankali. Galiba ne inda muke buɗe baki majalisa ce ta dariye-dariye. Allah ya malam mun kasa mu tsaya mun musuluntar da inda muke buɗe baki. Wannan zai kawo abinci, wannan zai kawo abinci, mu ce kai dole kawai fito da abincinsa ku zo mu zauna mu ci abinci na tare. To amma sai kaga an gama cin abincin nan a galabiya dai wasa ake a tashi, ba mu yi kama da mutanen da suke roƙon Allah ba. Wanda za a yi musu gafara ba mu yi kama da su ba. Sai dai ana ba da gafara nan sa'a haka, amma in dai haka ne ina da wahala tun da hira muke yi ba ta, hira muke ba ta. Tsayawa a yi du'a'i, in ma an yi du'a'in irin wani du'a'i ne wanda ko kai aka roƙa ba za ka karɓa ba. Tunda ya kamata ana du'a'i a yi shi bi haratun nafsi. Daidai iyakan duk inda muke buɗe baki ana masallaci. Muna buɗe baki ne kawai. Ni kar ku ɗauka da wasu mutane nake, da mu nake. A irin yadda muke buɗe baki ba irin wanda ake nema ne ba. Daga nan wajenmu haccan zuwa ina ne inda muke tare muke buɗe bakin nan. Malam wurin nan fihi ma fihi. Sai dai Allah taimake mu bana mu yi tanadi tun farko mu gani ya za a yi. Ba abu ne ba kada shi ɗan ya kala mutum ce to bari in ware in yi buɗe baki na a ware, yadda ba ka yi a jama'a ba kai kaɗai ba ba ka iya yi. Kuma sannan in a cikin jama'a ne la'alla ka samu wani ya ci daga abincin ka loma ɗaya ko loma biyu. Kila wannan loma ɗaya naka abincinka da zai ci da wannan loma biyu da wannan loma uku, la'alla Allah inda kyakkyawan niyya Allah ya karɓa zuciyarsa ta yi daɗi, kila ka samu wani abu wurin ɗin. Amma ka ware kawai aikin ka kai yunwarka kawai ne a gaban ka, ka ebo abincin nan ka ci kai kaɗai, ka san shi ma fihi ma fihi. Kai kaɗai za ka dinga cin abincinka. A lokacin nan ne kai takawarka za ta tashi, ga bayan Allah marasa abinci, ga baƙi barkatai, ga talakawa barkatai, yau ka samu ainihin Allah sa ga wuri talaka zai zauna ci abincinka, akwai arzikin da kai wannan. Sannan in ma misalin kai murabbi ne sai ka ba su tarbiyya aure. Sai yanzu ku roƙa mana Allah mu ci gaba da roƙa. Ba sai an ci abinci ne an gama an yi an ce mu yi salati goma goma ga annabi, mu yi kaza mu yi kaza. A'a, dai du'a'i dai wanda yake ƙarshen ta kila kaga an yi buɗe baki an watsa ana kuka. Wannan ya wuce yana ƙwalla, wancan ya wuce yana ƙwalla, wannan ya wuce yana ƙwalla. Ce kaga kila karɓi irin wa'annan. Tunda domin menene muna buɗe baki ɗin bi harra, ba yunwa ce buɗe bakin ba. Ba kuma ainihin abin nan ne wajen buɗe baki, amma a gama buɗe baki a yi iftaru sai ma ƙare da shewa da dariya da menene da tafawa da maganganu da me, har ma a wurin ma akan ci naman mutane. Buɗe baki da dama ana samun cin naman mutane a wurin. Saboda haka nan wannan ainihin wata ne wanda ake zubar da hawaye da yawa, wato qalu fihi al-atharatu wa yahsulu lahu al-itiqu minan nar. Wa man minna la yatalabbasu bi khata'in, wane ne cikin mu da baya laifi? Wa huwa adara bihi min ghairihi. Kowa ya san nashi. Ni dai na san abubuwan da nake, wasu su da dama. Na san kai ma ka san naka. Yadda ni ma ba zan gaya maka nawa ba, haka kai ma kaka gaya min naka. To amma ai mun san Allah ya san su. Mun san Allah ya san su. Na san duk abin da nake Allah na sane, kai ma ka san duk abin da kake Allah na sane.
Aina al-makhraj? At-taubatu. Shine kawai tuba. Duk wani zagaye zagaye da za mu yi, muna fa ɓata kanmu lokaci wurin Allah nan, sai mu koma gare shi. Wa man minna la yusirru ala ma'siyatihi? Wane ne bai doge akan sabonsa ba? Kaburat sabon ausa gurat. Yanzu ba ma ganin yadda Allah ya dawo mana da abu. Yanzu duk maganan da za ka gaya wa ɗanka jin ka yake. Haka ne? In ka gama gaya masa, in ya tashi ya fita can sai aikata abin da kana shi ɗin. Ba ku ganin mu ma haka muke wa Allah? Shi yasa Allah ya damar da wannan tsakanin mu. Duk maganar da za ka gaya matarka ta ji ka ne kawai saboda kai ka kawo ta, kai faɗa ta ce ta gane, ai ma menene duk munafunci. Kana fita za ta maimaita abin da ka hana ɗin. ‘Ya'yan nan na fita za su maimaita. Kai, kada a dakata mai mabiyin, kada a dakata ɓarawo ne, shi ma mai bin sawun ya kamata duba shi. Mai bin sawun shi ma ya kamata duba kada hawa ta shigo ta nan. Duk dai akwai alama da mun ji tsoron Allah da kowa ji tsoron mu. Da muna bin Allah yadda ya cancanta da ‘ya'yanmu sun bi mu. Malama, akwai matsaloli. Lallai kana son ‘ya'yanka su bi ka, to ya aka kai baka son bin Allah? Amma ka san kana da iyaye. In ma ka kaddara irin yawancin mu duk sun mutu. To amma mahalicin su aina nan. Kuma akwai abubuwan da za mu bi mu kofe wannan abun da ba mu yi musu ba a yanzu. To dole mu dudduba, mu dudduba, mu dudduba. Muna son a bi mu, to dole mu ma fa mu bi. Inda mun bi Allah da cancanta, da mun yi wa mutane magana sun ji, da mun musu magana sun bi. Saboda haka nan wannan dai matsala je dawo kalli ciki da waje. Ramadanan nan kada ya asarata. Wa naqala'a anil ma'asi, mu tuba daga sako, mu babbake wal mubiqati, da abubuwan da suke halakarwa. Wa yastashiru ladzata ramadana. Ya zama muna jin daɗin Ramadana in Allah ya kawo ta. Wa nuhissu bi atharihi fi nufusina. Mu farga da tasirin Ramadana nan a zukatanmu. Kada ya zama teloli su fi mu jin daɗin ɗinki. Tunda teloli suna kama taro sisi suna sane da Ramadana. Da sauran masu abinci. To ai banda abinci, banda samun kuɗi, mu maganan da muke magana rahama. Ya za mu samu rahama? Ya za mu samu gafara? Ya za mu samu aljanna a wannan Ramadana? Wasu lokiyatina da rayuwarmu gaba ɗaya. Wala yakun Ramadana wa gairuhu sawa. Yanzu muna cikin waye ne? Sha'ban. Ko? Jiya mai muka baro? Rajab. Kaga da to ko ya kamata jibi na zuwa a ga canji a cikin mu. Ya zama ba irin Sha'bana yake ba, ba irin Rajab yake ba. Ba wani tun daga cin abinci. Za mu ci abinci sau biyu ne. Yanzu uku muke cin abinci. Cikakke, mu ci da safe, mu ci da rana, mu ci da daddare. Amma wannan watan na zuwa har Allah har abinci ya canza mana. Don haka nan mu ci da magariba, mu ci da asuba. Ko a tattalin arziki, dole tattalin mu masu ya canza. Tunda menene muna kashe ainihin 500, muna kashe 1,500. To yanzu 500 biyar ya kamata akwai 500 a aji. Dole tattalin arzikinmu, kuɗinmu su hau. A wannan Ramadana, bana Ramadana ka gani na samu riba kaza, Ramadana bana na ci kaza. To amma wai zan ba a kasa in kana kashe 1,000 ɗin nan da 500, ƙarshen ta sai ka kashe 3,000. Kaga ba Ramadana. Wannan abun da aka yi Ramadana saboda shi ya rushe. Amma wannan sai kun yi mitin. Sai kun zauna kun faɗakar da juna da kai da ita. Tunda ita ba haka ta saba ba. A Ramadana dole za a canza abinci, in ma ba a soye-soye a gidansu dole a yi.
Idan ma ba a kaza, dole a samu canji. Azumi ne a daɗaɗa wa juna. Ai mene to ina kuma gudun duniya? Ina kuka da za a yi? Ina karance-karancen da za a ninka? Ina kaza da za a ninka wanda za a samu an tara ibadodi da yawa? Da nafila kaza ke yanzu sun kai guda kaza, yanzu an samu ƙari kaza, yanzu an samu taimako kaza, yanzu an samu kaza. Dole fa ya zama Ramadanan nan ta canza daga Sha'ban. Dole ta canza daga Rajab. Ita watan kanta a jikinmu, duk wanda izo gidajenmu zai ga a Ramadana, duk ga makwatanmu suna shigo cikin za su ga akwai alamar Ramadana. Ba za a ce akwai mutumin da za a ce ba wai sun ne za su ba shi abun buɗe baki sai bi isa haza. A lokacin nan kai da aka ce ka bayar, ka bayar, ka bayar, wanda ma makwata masu sun menene ake ciki. Ba wata ne na sha'awa ba, ba wata ne na jin daɗi ba, wata ne na horo, horar da kai. Ina jin wanda in ce training, ba training ainihin zalla ba, suna ba shi fasarori kala kala. Na horar da lafiyarka, horar da kaza ɗinka, horar da ƙwaƙwalwarka, horar da menene ɗinka. A wannan Ramadanan ka ƙwallafa ranka sai ka zama kaza, sai ka zama kaza. A Ramadanan nan sai ka zama waliyin Allah. Za ka zama waliyin Allah da bacci? Allahumma la. Ba ka zama waliyin Allah da kallo. Ba ka zama waliyin Allah da cin naman mutane. Kana zama waliyin Allah ne da ayyuka na gari. Inna Ramadana fursa li muhasabatin nafsi. A Ramadana wata dama ce ta yin muhasaba wa rai. Wa yanbaghi an yakuna Ramadana mudhakkiran lana. Ya kamata Ramadana nan ta zama mai tuna mana bima qatarafna tilatal am, ayyukan da muka aikata tsawon shari'a me shekara. Tsawon shekaran kaga yanzu daga wannan Ramadan tana zuwa, za mu ɗauko daga Shawwal ɗin bara ko? Daga Shawwal ɗin bara za mu ɗauko. Shawwal, Zulqa'ada, Muharram, har akai ainihin Safar, Abu Zulhajji na bar Zulhajji ko Safar, har zuwa yanzu mu ga ayyukan da suka gudana a Ramadanan nan, za mu yi hisabin su. Za mu kulle su don cikin Ramadanan nan. Me muke aikatawa? Idan akwai komaɗa mu tada ita. Idan akwai ayyukan alkhairi da mu zama mun cikata da alkhairi mun ninka. Fama wajadna min khairin, abunda muka samu na alkhairi, hamidina Allah wazdadna. Alhamdulillah, na yi kaza a Shawwal, na yi kaza a Zulqa'da, na yi kaza a Muharram, Zulhajji, na yi kaza, na yi kaza, na kasa kaza, na ɗauko kaza zan yi bai yiwu ba, na ɗauko kaza ma bai yiwu ba, kaza ma na ma shagala da shi gabaki ɗaya. To yanzu ya za a yi shekara za ta kulle? To bari in nemi gafaran wasu. Na cikatawa in tattoshe in tuttura. Tunda in Ramadan za a toshe kayan shekaran kamar yadda an yi budget bara zuwa wannan Ramadana ɗin, to ga sabon budget an kulle wannan, na tsallake zan kai wacce shekarar. Wa ma wajadna amalana, abunda muka samu na ayyukan mu fihi min su'in, tubuna ila Allah. Mu zauna mu yi istighfari musamman akan abun da muka yi din can. Wastaghfarna. Daga nan bayan mun yi istighfari, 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 sai an bi shi da ayyuka. Mu yi sadakoki. Ka duba wanda suka cancanta, wanda ka yadda da wannan abun. Mutane za ka yi wa sadaka, addinin Allah za ka yi wa sadaka, menene za ka ɓantari wani abu na dukiyarka ka aikata, ka ce ya Allah ka gafarta min wancan zunubi saboda wannan abu da na yi wa bayinka, ko wannan abu da na yi wa addininka. Ka roƙi Allah da wannan aiki naka. Min amal wa aktharna min amal salihati hatta ta'afuwa ala sayyi'ati, har yadda wa'annan kyawawan ayyuka su bi su goge mana zunubanmu. Wa wa'adna anfusana, sannan mu yi wa Allah alƙawari Allah ta takarrara akhta'una.
Ba za su sake ba. Bana kan an wuce, mun toshe, mun gode Allah da kawo baɗi, wannan abu ba zai faru ba. Wa Allah nurkhiyal inana, kada mu saki ragama li shahawatina. Ya zama sha'awoyinmu, sha'awan ci, sha'awan wane ne. Kaga Ramadana na karewa na ta tunanin ɗinki, ba a tunanin an karɓi ayyuka ko ba karɓa ba. Sabon kaya in banda ba dan annabi ne ya ce ai sabon kaya ba zai samu ba. Domin in aka ce maka Ramadana ta ƙare, me za kuka za ka yi ko murna za ka yi? Kaga in ka yi murna, murnan waɗanda aka yi wa gafara ne, kana ciki ba ka sani ba. In ka zauna kuka ne ifi kusan aka rabu ila kuka, kuka ifi cancanta. Da wannan gaisuwa dai kana gaishe gaishe kawai, Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza, kana taimako, Allah ya kaza, Allah ya tauki da wannan ta baki wani dan wani mu tsince tsincen a tabkata asarar da aka yi a dan ƙara. Daga inda ka duba ka tabkata wannan, ka ba wannan, ka ba wannan, ka kila ban san wancan ba. To ga wannan dole sai kana bashi kana kuka. In ma baka iya kukan hawaye ba, kana kukan zuciya. Kila duk abun da aka yi bukin nan, mun je buki mun dawo, murnan waɗanda aka yanta, ni kuma ban samu ba. Sai dai baɗi. Ko kuma ci gaba da fafutuka, tunda ba Ramadanan kaɗai ake yanta ba, amma ta fi yawa ne a Ramadana. An fi sa ran samunsa a Ramadana, ko yaushe ana yantawa, amma na Ramadana ninki. Fa idza hafazna ala zalika, in muka tsare wannan, wa hafazna qablahu, mun kuma tsare kafin wannan Ramadana ɗin akan salloli biyar, juma'a, jami'i, a'azamul ibadati salloli. Kunna mimman faquha, muna cikin waɗanda suka fahimci maganar nan ta annabi, as-salawatul khamsi, salloli biyar daga sallah zuwa sallah, wal juma'a, juma'a zuwa juma'a, jam'i zuwa jam'i, ramadana ila ramadana mukaffiratu, aikata su na kankare lima bainahunna idza tunibal kaba'ir, in an kaura cewa manyan laifuka. Thalathatu nafari la turaddu ad'iyatuhum, akwai wasu mutane uku Allah bai soke roƙonsu, idan suka shigar da roƙo Allah na karɓa. Yadda annabi ya faɗi, thalathatu la turaddu da'awatuhum, ba a maido da roƙonsu. Al-imamul adil, shugaba adali mai yin gaskiya a hukuncinsa, wannan ba kowa yake hawa ba. Wasa'imu hina yuftir, mai azumi yayin da yake shan ruwa. Wannan in mun ƙyale na ƙarshe ma da'awatul mazlum, du'a'in wanda aka cuta. Na wanda bukatunmu a nan na tsakiya. Ku duba yaushe ake samun gafaran du'a'i, lokacin buɗe baki. Lokacin da ka zo buɗe bakin nan, banda Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu Allahumma ighfirli, banda wannan ya kamata kana iya yin wani abu, ko kuma lokacin da kake yin sa, ya Allah kai na wa azumi, Allah gare ka na buɗe baki, Allah kai min gafaran zunubaina. Irin wannan du'a na lokaci karɓaɓɓe ne. To amma ai ana bukatan a samu zafi a wurin, a samu haram lokacin da kake yi, kana yin sa bi huduril qalb, zuciyarka tana nan, ba inda za ka yi wannan buɗe baki ba ana dariya, ana wasanni, ana menene a wurin ɗin, ana to ai kai ba ko du'a ma baka ce kai Allah ya karɓa, ka ji awwaluhu wa akhiruhu, wa shi ma balarabe ne, qultuhu awwaluhu wa akhiruhu, a fashi da dariya. Hadha shabihun bil istihza'i, badalan du'a aqrabu ila al istihza'i. Na'am.
Wanga
Lazo.
Imamu da'imu ɗin limamai ko mai gida ko wane ne?
Eh. Shugaban mai gida ko daga shugaban ƙasa zuwa kan mai gida. Daga can shugaban gari zuwa mai gida. Mai gida ma shi ma adili ne a tsakaninsu, shi ma adili, abin nan mai wanda ke hukunci a gidansa da adalci. Haka muka ɗauki istilahin Imamu zai haɗa wannan shugaba. Eh. Amma nan
Algatu malam, ita wannan du'a ta Allahumma laka sumtu.
du'a Wala rizqika aftartu.
Bayan an yi buɗe baki ne ake koko kamin a yi buɗe baki?
Duk da in an yi dab da buɗe baki ko kafin tun da buɗe baki ko kurɓar ruwa kai kayi buɗe baki. An tabbatar da baka azumi. Amma barinsa a buɗe shi ya fi mana alheri da a tsoke shi a ce kafin a sha ruwa, in ka sha ruwa kaga babu shi. Bayan an sha ruwa wanda ya fi kafin, amma wurin buɗe baki, wurin buɗe baki. Kaga ba a ce kafin ba, da kafin da lokacin da baya. Duka yana haɗe. Ya fi mana. Domin wannan shi ne ainihin baƙon a ciki, shi ne wanda a Ramadana kaɗai za a same shi. Allahumma illa mai azumin nafila wa qalilun ma hum. Wal yahrusul muslimu ala du'a'i. Musulmi yayi kwaɗayin roƙo a nan inda iftari. Wannan du'a'i yana buƙatan kamar yadda ka san du'a'i yana buƙata yabon Allah, yana buƙatan salati ga annabi, yana buƙatan ɗora du'a'in, yana buƙatan cikawa da salati ga manzon Allah, yana buƙatan naci, yana buƙatan kuma hudurul qalb, hana zuciyarka ta zama kana sane da abin da kake roƙon, kuma kana gaban wanda kake roƙon ka annaka tarahu. Falisa'imi inda alfitri da'awa. Ai akwai du'a'i musamman karɓaɓɓe wurin mai azumi, wurin buɗe baki. Kaga inda fitrihi, ba ce ba'da fitrihi ba ko qabala fitrihi, kaga inda fitrihi la turaddu kama saha bidhalika alhadith. Kama ya hurusu, kaman yadda mai azumi yake kwaɗayi alal istighfari bil ashar, neman gafara da asubahi. Wayyo, ina ganin abin da ya sa mutane, mutum baya gani yana laifi, baya gani yana laifi, ina ganin kamar shi lafiya lafiya. Don akwai wanda zaka ce masa ya nemi Allah ga ce to me na yi, me na yi wa Allah ne? Ina sallah, ina bin iyayena, ina kaza. Shi ikon Allah, me kai wa Allah ma? Bayan an ce in ka gama sallah ma ka ce astaghfirullah, idda sallar da ta cancanta kai ba ta yi ba, ka dai yi abin da kai ne kawai. Ka yi aikin hajji ka gama, in ka juyo za ka zo gida ka dawo da atta'ibun al'abidun alhamidun zuwa ƙarshe. Sallah fa kai tukun. Yanzu mu'amala tsakaninka da makota, mu'amala tsakaninka da abokan ciniki, mu'amala tsakaninka da gona da gona, mu'amala tsakaninka da dabbobi da masu noma, mu'amala tsakaninka da ma'aikata ƙanana da manyan ma'aikata da wane ne, mu'amala tsakaninka da mai aiki, duka nan ba laifi. Komai kana yin sa 100%. Ka tubar wa Allah, ka dai yi tunani, ka dinga zama a makaranta. Wata rana in aka biyo ta kan wannan kwanan sai ka ɗauka kila ba za ka tsira ba. To don haka nan da asubahi kun ga an yi ƙiyamu laili an gama. Ina sahur ɗin da muke a yi shi shaf shaf. Idan an yi shi an gama, ko dai karatun Ƙur'ani lokacin ma a galabiya ba ga lokacin katamin kamata in dai ba wata hadda kake ba, kamata ka zauna kana astaghfirullah, astaghfirullah. Ka tsaya ka yi tsit, ka zauna a cikin masallaci ko a ɗakin ka masallacin ku kusa ne, duk ma dai inda kai kana gama sahur kai amfani da wannan daidai lokacin, shine lokacin neman gafara. Lokacin Allah na kusa. Yana ce ina mai neman gafara in bashi, ina mai roƙona in bashi, ina mai kaza. A lokacin nan ba abin da kake so irin gafara. Tun daga zunubai nan lodi lodi, totsi totsi. Isa Allah ce masu neman gafara lokacin sahur. Wala ya khusu anna hudur alqalbi, ba an tsaya a du'a'in nan halattar zuciya ba kaɗai. Ilhahu fi du'a'i, nacewa a du'a'in haɗawa ake. Wal bada'u bihamdillahi, a fara du'a'in nan da godiya ga Allah. Wal khatamu bis salati was salami ala nabiyhi, cika cewa da salati ga manzon Allah ba shi kadai ba, akwai za a ƙara wa'annan labudda minhu. Du'a'in nan yana buƙatar halartar zuciya. Du'a'in nan yana da buƙatar nacewa. Du'a'in nan yana da buƙatar yabo ga Allah.
Du'a'in nan yana buƙatar salati ga annabi, sannan mutum ya ɗora wannan du'a'in nashi. Kullu zalika min adabid du'a'i. Yanzu da shine da siga ka san du'a'i dai, ka san za ka yi du'a'i. Ma'anan du'a'i akwai abin da kake nema a wurin Allah. To kafinsa yana da bukatan ya zama kana gaban Allah ka annaka tarahu. Banda wannan, kana da bukatan ka yi wa Allah kirari, ka yi masa yabo, ka ba shi abun da ya cancance shi na girma. Yana da bukatan ka sake yi wa annabi salati. Yana da bukatan ka ɗora du'a'inka a kayi ka kulle da salati. Kana da bukatan wannan. Wahal gaba an zihinika, ya ɓacewa ainihin tunaninka, ayyuhal muqassiru, anna Allah ta'ala yaghfiru dhunuba jami'a, Allah na yafe zunubai gaba ɗaya, ma'a taubati wa sidqi tawajjuhi, tare da tuba da kyakkyawan fuskanta. Dole in ka tuba sannan ka yi kyakkyawan fuskanta ga Allah. Wa anna lillahi ta'ala nafahatun fi ramadana, kuma Allah na da wasu kyauta da yake badawa a ramadana. Hariyun bika an tastafida min wannan garaɓasan, kakka bari ta wuce ka, ya dace ka fa'idanta da ita. Faqad ruwiya al-imam Ahmad rahimahullah fi musnadihi bi sanadin sahihin عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن لله وتقى. الله تبارك وتعالى yana da waɗanda yake ‘yantawa fi kulli yawmin wa laila a Ramadana, a kowanne wuni. Mutum ba zai yi ƙoƙari shi ma ya samu shiga cikinsu ba? A ce wanda Allah ke zaɓen nan ya ‘yanta su ɗin nan ya zama shi ma ya samu shigowa. Likulli abdin minhum da'awatun mustajaba. Kuma kowanne bawa a Ramadanan nan Allah ya yi masa alkawari, ya ba shi wani roƙo wanda zai karɓe shi. Mutum kuma ya tabbatar a Ramadanan nan ya nemi wani lokacin da ya dace ya gabatarwa da Allah wannan roƙo na shi. Nawa?
Shi wannan roƙo da aka ce na alƙawarin za a yi a
Eh.
sai wani sharaɗin hau kansa ko har wanda suka karantar
Kaman yara ƙanana wanda ba su bala, eh, to ai wannan kaga ai yana da shi tunda na ubansa ne, na uwarsa ne, wanda suka tarbiyyantar da shi, shi ma ana ba su.
eh wanda ba su balaga ba.
Baka ga wata baiwa Allah ta zo ba za ta aikin haji, ta ce wa manzon Allah, haji ya wajaba ga wannan, ta daga hannun wani yaro. Ya ce eh, ba wajibi ba, wannan na da ladan haji. Ya ce eh, ladan na gare ki. Ita ta yi ɗawainiyan hajjantar da shi, tun da shi ba zai iya yin hajji ba sai an hajjantar da shi. Za a yi masa niyya, za a sa masa da za a ce nan roƙi Allah, za a ce nan yi sallah kaza, za a je nan yi ɗawafi kaza. Wannan wahalhalun da aka yi za a tarkata gaba ɗaya ladan a ɗiba, sai a zuba a kwandon ko a buhun ko a kwantenan baban shi da maman shi. Ai kaga zai yi daɗi ka shigo cikin masallaci ka ga ɗanka na kuka kamar zai mutu. Wannan duka naka ne.
Kenan babu laifi idan na tara iyalai na ce ga ragona banda naku, in kun gama kuma ku sa ƙarin kuɗi a ciki.
Ai wancan ma kila ba ma abun nan ba su, ai duk abin da suka yi wannan manya iyali suna suka haɗa, uwa na ciki, uwa na ciki, ƙarshen ta iyalan gidanka ne kake ɗauki nauyin da su. Amma wa'annan ƙananan yara ka koya musu ku bauta wa Allah, in kuka bauta wa Allah an gama bani. An gama bani in kuka bautata wa Allah. Duk abun da ɗanka har ka samu ka shiryatar da shi shiryu, me isa ake neman zuriya ta ƙwarai? Saboda haka ne. Duk ladan da aka tarkata aka ɗiba aka to kai za a ɗiba gaba ɗaya zuba maka shi. Shi isa ake son mutum ya samu ‘ya'ya na ƙwarai. Me isa muke baƙin ciki in muka kalli yara ba ‘ya'yan mu ciki? Ka kalla, ka kalla, ka ga wannan, ga wancan, ga wa'annan, ga menene, kowane ina bautan Allah. Kaman ka ce to don Allah a canza mana. Ba a canzawa. Naka nan su ne naka. Shi isa ake son irin wa'annan bayin Allah. Ladan su duka za a ɗiba baka ba tare da an rage musu ba.
Saboda haka ai kawai aikin ka su gyaru, kana iya mata wasuli. Sai ka gance maka in shekwa ne ɗanka ne, kace to ya Allah, saboda tarbiyyar da na ba shekwa ne, Allah ka bani. Ga ɗana can, me yasa ka ga faro? Nawa ya kashe? Ya ma ya kashewa, ya ba kuɗi sun fi tiriliyan aka kashe su akan ɗan. Aka samar da wani babban malami, ɗaya daga cikin malaman malami. Da ya zo aka ce ina kuɗi na, ya ce ga su can a cikin wancan mutumin. Ya duba ya ce ya yi daidai. Ya ce matarsa ta yi daidai. Kuɗi sun ajiyu. To haka ya zo a hadisi na Abi Umama radiyallahu anhu, qala lillahi inda kulli fitrin utaqa. Wannan kalma ban sani ba ya kuke jin ta ne. Utaka. A yanzu ba da mutum yana ganin ƙarshen tan ka duba sunan ka gida na cikin yan wuta. Wannan na sallah da kai, wannan na koyi da kai, amma sunan ka na can. To amma za a yi wata kyauta a wannan Ramadana kamar yadda aka yi ta bara, ta baɗi can ma za a yi, amma wannan kake da ita ta bara ta wuce, ta baɗi kuma akwai shakka. Don haka nan haka ne ka yi fafutuka, mu yi fafutuka gaba ɗayan mu mu ga mun samu shiga cikin waɗannan wanda za a yanta, don fadlullahi yu'tihi man yasha. Amma kuma ana bayar da shi ga wanda suka tsaya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da utaka inda kulli fitri. Wato lokacin da ake ba da yancin ba Ramadan da rana ba, ba da daddare ba, wurin buɗe baki ana samun wannan wurin buɗe baki. Shi isa ba a shagala wurin buɗe baki. Ka wuni azumi ka ɓata azumin ka wurin buɗe baki. Kaga ma ba dole ne mutum ka dinga yawancin sabil ba. Ƙarshen ta wani na tattaro haram ya kawo muku sabil. Kai ƙoƙari ka samu naka. Ka samu ɗan abin da za ka buɗe baki, ba wai sai ka yi buɗe baki da mai daɗi ne ba. A'a, na halal, ka yi buɗe baki da halal. Ka bayar da a yi buɗe baki da halaliyan abin da ka samu. Me yasa ko ka gana yabon Annabi Dawudu? Annabin Allah ne. Soja ne mayaƙi bi ma'anar kalima, ko Ƙur'ani ya ba da labarin yaƙinsa. Don shi ya kashe Jaluta. Amma shi bai cin abinci sai abin da ya yi da hannunsa. Maƙeri ne. Bai cin wani abu a cikinsa sai ta sana'ar hannunsa. Shi kaɗai ke ci. Annabi Dawud. Haka annabi ba da labarinsa. Fatadhakkar zalika jayyidan, ka tuna da kyau ya akal islam. Wada Allah bi taubatin nasuh. Ka roƙi Allah tuba cikakke. Was'alhu min khairai dunya wal akhirah. Wa arji, ka sa rai Allah an takuna min utaqaihi minan nar. A wannan Ramadana. A kwana, a tashi, a wuni, a yamma, a shiga sallah, a shiga ina ne, kai dai target ɗinka Allah ka ‘yanta ni daga wuta, Allah ka ‘yanta mu daga wuta gaba ɗaya. To amma ka tashi fafutuka kusan kowa zai roƙa nashi, sai ka roƙa kanka ya Allah ka sa ni cikin masu abun nan. Tunda sauran mutane kowa na nashi. In an taru ne gaba na ce to Allah ka ‘yanta mu. Amma wannan na jama'an nan ba zai isa ba sai ka ware kai naka. Wa innahu la farqun, jama'a akwai bambanci baina man yatasawwaru hadhihi al-ma'ana, wanda ke suranta wannan ma'ana yana neman yanci, wa huwa inda lahazatil iftari, a wurin buɗe baki, wa baina man huwa gafilun sharidun. Misali, wanda ke suranta a wannan buɗe baki yana sa rai Allah ta'ala ko ya ƙwalla Faransa Allah yi masa gafara ya ‘yanta shi, da wanda ya zo cin abinci kawai na buɗe baki. Ba haka ake tawa ba, dono dono dono, an kawo abinci, an kawo abinci, bismillahi, kawai aka kama cin abinci. Amma shi ko wannan buɗe bakin da ya zo, ya zo ne ina buɗe bakin nan fatan Allah ya ‘yanta shi daga ‘yan wuta ya kai shi ‘yan aljanna. Babu bambanci da wanda ya zo kawai ya buɗe baki ce bismillahi. Eh? Saboda ni ina ganin mun yi sakaci da daɗewa. Irin wannan maganar mu ba ta mahimmanci wurin buɗe baki, cewar mu fa buɗe bakin nan, mu fa azumin nan abin da muke nema babban, muna neman abu da yawa, amma babban mu samu yanci daga wuta.
Yana nan inda yake, a tabbatar da shi. A tabbatar da shi. Tunda bayan ma an samu nan kuma mukami mukami ne a aljanna. Hawan hawa ne. Iftari wa baina man huwa gafilun sharib. Wala yaqta'u hadithahu al-mu'tad illa sama al-azan. Bai barin magana ta al'ada sai an ji kiran sallah. Jama'a, buɗe bakin mu. Idan muka buɗe bakin mu gama, ba nan muke zama ba, ana ta tattaunawa muna jiran a zo a shiga tarawihi. Wai masu ƙoƙarin ma kenan. Mun yi buɗe bakin mun gama, muna ta magana, muna ta magana, muna ta magana, muna ta magana. In kaga mun yi shiru, mun ji an ce Allahu akbar, Allahu akbar. To kai ce an kira sallah, an kira sallah. Kaga wannan mugun zama kenan. Muna gama buɗe baki, to shi kenan kawai shiga cikin masallaci ko shiga cikin ɗakin ka, ka kama kaza kaza. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, halla zai zo kira sallah. Ba kwa bin maganan da kuna bin maganan da kun ce min ai malam kiran sallah ma in an fara yi ba ma shiru. Ko ba haka ba? Ana kiran sallah a yi shiru kamar wani ƙauyenci ne. In kana zaune da almajiran nan na wannan, shi zai fara cokalaka da magana. Shi ne ike baka, shi ustazun ka ne, a shi ike baka labari. To ai kaza kaza kaza. Kaman ka ce Allah ya gafarta malam, ba an kira sallah ba. Ya ce ai ba komai. Kiran sallah ma ba ta hana mana ci gaba da magana. Wanda wani mawdu'i ne ya kamata a bashi muhimmanci, a bashi malamai a yau su ne kusan musiba akan wannan. Tun da su ake koyi. Sai dai su zauna a gabanka munafunci, suna zaune a gabanka kaza kowa ya shiru. Amma kana barin wurin kai shugaban su ne kana kula, to za ka ga sai kowa ci gaba da hirarsa. Ya za a yi ɗalibai su shiru? Da ka yi sa za ka gani ɗaliban da ake da su jikokinmu ba su san ma in ana kiran sallah su shiru ba. Ana kira nan ana ta yi cacacai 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 cacacai. Ba kama da ikon control ɗinsu ka shiga ciki ka ce kai ku shiru ana kiran sallah. Sai dai ku biyu babu. Kai ba ka bi ba, su ma ba su bi ba. A aji ko in ka je kana musu magana in ana kiran sallah kaza, idan filolin nan na jin ka sun ji ka. Idan ana karatun ai kaza. Ba nan muna karatu ba tsakanin magariba da isha, in kuka je wajen alwala ana shiru? Ba a shiru ko? A can hira ake ci abuna ɗinta, in ma mutane sun riga sun fita ba san ma nan ana kiran sallah ba. To shi nan yana cewa za ga mutane laifi ne ku gama buɗe baki ku ci gaba da hira. Kuna gama buɗe baki ku koma wurin ibada. A shigo cikin masallaci, dama an ci daidai yadda za a yi tarawihi, an yi ɗamara ana jiran lokaci. Liman shi ma yana jiran lokaci. In lokaci na yi zai hauro. Ana gamawa zai hauro. In an yi hauro kuma sai illa masha Allah. Dama baka ci da yawa ba. Dama baka ainihin abun nan ba a yi ta tayi Ramadana ce. Ramadana ce ba mu sani ba, kila yau take Ramadana in ji masu iya magana. Kila ma yau ne Lailatul Qadr din. Abinda ake nema da yawa shi wannan wanda muka matsawa itiko itiko itiko, mutum fa yanzu bai san inda sunansa yake ba. A ina yake, a ina yake? Zai baka mamaki ai kana zaune da mutum mallam ka tsince shi a wani wurin sai kai mamaki. To ko haka yake. Wa rubbama kana al-kalamu fi Muharram. Da dama ma maganan nan ta haramce. Fa kanat al-khasara a'zam. Fastafidu min as-siyami. Al-umma mufa'idanta daga wannan azumi ya ma'ashara suwam wantabihu lilahazati qabul du'a'i. Wa'annan wurare da aka lissafta na karɓan du'a'i ku kula da su. Fahiya hariyatun bil ihtimami. A gurguje yan uwa, wa thammata amrun, akwai kuma wani babban abu. Har yanzu ba mu ji kila wani ko ya tuna ko ya yi tunani ba, mamaki huɗuban mamaya aka yi. Da a ce mutum ya riga ya yi da ya ce wai to ya za mu samu faɗaka, tun da na san yanzu mun yi ittifaƙi a shagala muke.
Ko mun shagala da wannan lokutan ɗin, mun shagala da wannan, to ya za a yi a samu wannan faɗaka? Akwai hanyoyin da ya kamata a samu irin wannan faɗaka ga wanda Allah ya sa yana da rabo. Wa thammata amrun yad'u ila tauba. Akwai abubuwa da kan fiski mutum zuwa ga tuba fi kulli hali. Wa huwa fi ramadana hariyun. A koyaushe ainihin wa aula ala wa huwa kasratu dhikr. Kaga yawan ambaton Allah? In dai kana zaune ba za ka yi ambaton Allah na bidiya ba, kana ta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kana ta ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kana daɗa za ga ina shigan ka kaɗan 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 kaɗan. A lokacin nan in kai zurfi sa ga laifukan ka suna bayyana, ga laifinka na bayyana. A lokacin nan ƙarshen ta sai dai ka gangaro da lalle in ka san larabci na kana astaghfirullah. Allah tuba na, ina fada kaza, ina fada kaza. Allah ba ni iko in biya kaza. Allah taimake ni da kaza. Allah ta iste ambaton Allah bai da iyaka. Duk ambaton Allah da ka ɗauka zai baka wannan buɗi ka ga laifinka ka dawo wurin Allah. Abu na biyu wanda kan faɗakar da mutum zuwa ga tuba, sadaka, musamman da dukiyarka. Duk lokacin da ka yanki kuɗi masu ƙima ka zuba a wurin addinin Allah inda ake yi, sai ka ji kuma kana shi'uri da kila kana da laifuka. Iya irin yadda kake sadaka, iya ganin na ƙasanka. Wanda ku ba ruwan shi da wa'ancan za ka iske shi bai ma san da laifi ba. To yawan sadaka na buɗewa mutum zuciya, na nuna masa na ƙasansa, nan zai karyo ya nemi Allah gafara. Biyu kenan ku. Fa kasratu dhikri tansharihu sudur. Wancan na farko, yawan ambaton Allah na buɗe zuciya. Wa tatma'innu bihal qulub. Ainihin zukata kan samu nutsuwa. Wa tusbihu nufusu mutahayyi'atan lit-tauba. Za ga mutum shirye yake ituba. Isa Allah ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Wa dhikru, sannan bugu da ƙari, shi wannan ambaton Allah da kake ganin sa laƙu-laƙu. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yadda ka san irin baka da lafiya ka sha magani ne, zaka je a hankali maganin nan ya ratsa ka, sai ka kana gumi, sai ka ka mirmire. To haka nan wannan zikiri ambaton Allah ke yana koran shaiɗan nesa daga gare ka. Jalibul li mala'ikatir rahmati, yana janyo mala'ikun rahama suna matsoka. Shaiɗan na ƙara gaba, wannan suna matsoka. To za ka ji nutsuwa a lokacin nan, ba abin da kake so sai Allah. Haza fadlan amma fi dhikri min takfir khataya. Banda abun da ke cikin zikiri na kankare zunubai. Wa qad sahha fil hadisi anin nabi sallallahu alaihi, labari ya inganta daga annabi, man qala subhanallahi wa bihamdihi, kawai ya wuce kawai. Kalimatani ne khafifatani, subhanallahi wa bihamdihi. Inda zaka faɗi ɗaya a nitse, na biyu zaka ji yafi nauyi, na uku za ga yafi nauyi, na huɗu za ga yafi nauyi, na biyar za ga buɗe ƙwaƙwalwanka yafi nauyi. Kada ka yi shi na da subhanallah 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 subhanallah. Kana iya miliyan bai damu ka. Subhanallahi wa bihamdihi fi yau mi'atan huttat khatayahu, za a zabge zunubansa su yi ƙasa. Wa in kana mithlu zabadil bahari, ko da ya kai yawan kumfan teku, haka za su dinga narkewa a jikin mutum. Amma sadaqatu, wancan zikiri kenan. Amma sadaka ko na biyu da aka yi magana, fa hiya burhanun ala ragabati fil khair. Ka ɗibi dukiyanka, mafi soyuwa a gare ka dukiya, ka ɗauki dukiyarka ka bayar wurin taimakon addinin Allah, ko ka ɗauki dukiyarka ka bayar don taimakon wata rai. Wala sayyama sadaqatu sirr, musamman sadakan ɓoye, kuma ka jarraba ka gani. Allati Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi sha'ani sadaqatu sirri tudfi'u ghadab rabbi. Wannan sadaka ta ɓoye ta Allah, sadaka ta ɓoye da bayin Allah ke yi, shi yake kwantar da fushin Allah. Kai yanzu in banda ba dan bayin Allah na ɓoye masu bi suna taimakon al'umma, suna taimakon addini, ko sunansu ba sa so ainihin a faɗi, yadda ake sabon Allah, ai ta kai a rushe mu gaba ɗaya, a narkar da ma al'umma. In ka je kaga inda ake aikata abin da ake aikatawa, in banda ba dan waɗannan bayin Allah na ɓoye masu yin sadakoki a ɓoye, masu taimakon addinin Allah a ɓoye, in ba don da ire-irensu ba, ta kai Allah ya fushi da mu gaba ɗaya. Wannan kamar ke sa Allah sanyi, sai rahamarsa ta rinjayi fushinsa saboda waɗannan bayin Allah masu sadaka a ɓoye. Duk ta cibiya da ka gani a addini, duk inda ga su ba daga sama ake zubo musu kuɗi ba. Akwai bayan Allah da suka tsaya a ɓoye, kuma har alƙawari ne akan yi da su, kada a faɗi sunana, ba na so, kada a faɗi sunana. Zan yi wani ma, ina tuna wani bawan Allah, wannan ba na faɗi sunansa ba matsala, amma baran faɗi ba saboda rufa masa abin nan yadda ine ma. Lokacin da za a tayar ɗin masallacin nan, zuwa ya sami ne ce, "Malam, na san baka da lokaci." Na ce, "Gaskiya ne." Ka haɗa ni da mutum ɗaya. Na ce, "To, mai sirri." Na ce, "Nan fa ka janyo wanda ba a sirri, zan haɗa shi da mutum a ci gaba da aiki nan, ban san a san ni na aiki." Haka kuma aka yi. Na duba, na duba, na laluba, na laluba, na ce, "Kai, ni dai a cikin wanda nake tare da su ban san wani mai sirri ba, sai dai gwargwado dai ina zaton wannan Allah da zai cika mu." Ya kuwa karɓi wannan aiki, shi ma ya haɗa shi da wancan, haka ake aikin nan. Sai ka gan shi wani lokaci a tsaye, sai dai bai fai duba aikin ba. In ya zo da jakarsa shigo karatu kawai, ko a wannan sai in ya yi dama yi haka, ya kalli haka, ya gana ta abin nan ɗinsa, sai ya wuce. Wannan zai tayil ɗin nan da ake bai da kyau. Kaga nan fa yadda aka yi akwai kuskure. Sai masha Allah. Sai na ce masa a gaya masa mai aikin nan, kaga kaza da aka akwai kuskure. Na ce ka bari ya gama sai ka bare kai naka mai kyau. Ba komai. Ka bar shi ya yi ya gama. Idan ya gama shi kenan, kai kuma ka zo da naka tayil, ɗakin Allah ne, ba mai hana ka. Kaga ya samu lada ko na kwana 7. Daga nan kai kuma sai ka bare, sai ka sa naka mai kyau. Amma yanzu bar masa haka. Samu menene? Dokin ɗan maciji ne ko wane ne? Hawa dokin ɗan maciji samu ya fi iyawa. Tunda dai yana da shi ya ga zai irin wannan, ya ga zai iya yi. To don haka nan da Allah an gama ka zo, har yanzu ba su zo ba. Ba wanda zai ce zai ɓare ina shi, amma masu gyara, wannan zai ce kaza, wancan zai ce kaza, wannan zai ce, wannan zai duba, ni kaza ne, ce to kai kaza ne, yanzu shi dai ba shi. Har aka gama bai leƙo wurin nan ba. To irin su suna nan ba su ƙirguwa, ba su ƙirguwa. Kawai yanzu mutum ne zai nazari. Wurin nan ana da buƙatan kaza. Gaskiya ne. Sai zai ce akwai mai yin kaza? Sha'a. Akwai kaza a je? To a bani shi, sai ce an baka. Je kai. Sai dai ga yadda ake son sa, ga yadda ake son sa. Suna nan lata wasu ba to wa'annan idan su ne masu sadaka to sirri. Za su yi abun su su gama, in wani suka yi wa, in abin da aka yi za ga an yi an gama. To irinsu ne Allah ke janye fushinsa. In ba don da ire-irensu ba, da Allah saukar mana da masifar da za ta toye mu, ta tarwatse mu, ta watse mu. Sai dai suna kaɗan. Suna yin kaɗan yanzu. Yi za kake ganin masifar kamar ta laso mu. Tana ma ɗan lasowa. Takan shigo ciki ta ɗan fita, takan shigo ciki ta ɗan fita. Wannan kuma ba sai mun ce komai ba. Sahibul aqli yumayyizu. Wasadaqatu bi shakalin amin. Sadaka gaba ɗaya ma tudfi'ul khati'a kama yudfi'ul ma'u nar, kama thabata dhalika an rasulillah. Wa idza kana sadaqatul ukhra, idan sadaka ainihin haka mustahabbatun fi kulli zamanin, falaha fi shahri siyami maziya. Tana da wani daraja a watan azumi ala sa'irin am. Nan Abin da ake magana, kada ka zama kana tunanin a yi maka sadaka, yi ƙoƙari kai ma ka yi. Hikayoyi na har da marasa amfani. Wata jatuma ce tana bani labari, ta ce min, "Malam, na je aikin hajji, daga yau na daina cin sabil." Ta ce, "Me ya faru da ba za ki ci sabil ba?" Ta ce, "Na je na ga lebura. Tun lokacin ana zuwa aikin hajji, lebura na ga ina dako da rana, na lura da shi, ya ɗauki kaya ya kai can, ya karɓi riyal, ya karɓi riyal 2. Da yamma wai sai ga shi ya dafo shinkafa ina yalla sabil. Ce leburori na shi masu kawo sabil ɗin nan. Ni ina hajiya in ci sabil. To Allah ya sauka. Ha abada na daina cin sabil. To kuma na nan dai tana nan ne yanzu bata mutu ba. Kuma kam sabil bata ce, sai dai ta ba da sabil. To ka yi ƙoƙari kana cikin masu ba da sabil, ba masu cin sabil ba. Kan a ganka a layin sabil. A'a, kai ma kana son naka ko ƙaƙa na halal katan da kai ma ba da sabil. Amma ba kana neman a baka sabil. In an ce a ba da sabil ba ana nufin a kawo wani mutum sabil ba. A'a, maganan sabil kai ma ka yi ƙoƙari ka iya ce da maimakon ka je gidan wani iftaru sa'imi, kai ma ka dafa abun da za ka dafa ka ce ku zo iftaru sa'imi a gidanka. Ku zo ka dafa ɗan garinka, ka jiƙa garinka wanda zai buɗe baki da gari, kuma ba laifi garin akwai daɗi, akwai kaza kaza, ba nauyin ciki, kai ma ka wasa kayanka. Zo su ci garin nan a baka ladan azumin su ba tare da an rage musu nasu ba. Amma kada ka dinga tunanin za ka je buɗe baki gidan wane, za ka je buɗe baki gidan wane, abu ya ɓace ma.
Karmakallahu.
Malam.
Abin da na fahimci sadaka, abin da na fahimci sadaka shine wato a sa wajen ibada da kuma bayan Allah.
Eh? Eh.
Ko ina mutum ya yi ƙoƙarin yin shi a sadakar.
Eh. Mutum sa a bayan a wurin bautan Allah ko ibawa bayan Allah. Kaga in aka samu masu sadaka da yawa za ka abun ya wadata. Amma aka samu masu karɓa da yawa ba zai amfani ba. Za ka an kawo bai isa ba, an kawo bai isa ba, an kawo bai isa ba. To za ka samu masu ɗauke kai. A gani ya nafsi. To shi ke za ka abu ya wadata. Sai masha Allah, al'ummar musulmai akwai wadata. Eh, annabi ya wadata mu da imani. Allah ya wadata mu da godiya ga Allah. Saboda haka nan kuma Allah ya karɓi godiyar mu ga Allah. Saboda haka nan wa kada kana Mustafa, annabi ya kasance ajwadun nasi, mafificin mutane kyauta. Annabi ai kun ga ba dukiya ce gare shi ba. Bai da dukiya. Duk abin da ya samu na ke rabarwa. Shi ne fa wanda aka ce ana wata 3 bai ɗora abinci a gidan shi ba. Wata 3. Akan ga jinjirin wata 3 ba ɗora abinci ba. Don kada ka ɗauka annabi irin shugabanninku ne. Shugabannin addini, shugabannin kaza, shugabannin ba haka yake ba shi. Akan yi wata 3 a ga jinjirin wata, a sake ganin jinjirin wata, a daɗa ganin jinjirin wata ba ɗora abinci a gidan ba. Wani tabi ce, to me kuke ci? Kuka rayu? Ya ce galibanin ruwa muke sha da dibino. In aka samu ɗan dibino aka tauna aka sha ruwa, shi kenan sai ka ga an ɗora aiki. Shi isa suke aiki ba ƙaƙƙautawa. Annabi ya sha ɗaura dutse maganin yunwa. Wanda na daɗe ina ta tambaya na ce wai to ya za a yi mutum ya ɗaure cikinsa ya masa maganin yunwa? Ni dai na karantar da ku kaza, ni dai ban san yadda ake ba. Aka samu wani jami'i ce min, malam, akwai bel kala kala, akwai bel maganin yunwa. Idan ka ɗaura wannan bel ɗin malam za ka daɗe ba ka faɗi ba. Za a daɗe ana yi da kai. Sai na ce to na yadda. Amma ya fara min lissafi, ya fara na ga zai ci min lokaci, na ce a'a je ka. Na so in bi shi, ina nan bai mutu ba zan iya bin sa je ce ka ɗora min wannan bel ɗin. In jarraba in gani kai abun ne fa da nauyi. Eh, amma dai kwandan je in koya kada sai ta ɓaci zan neme shi wataran kuma baya nan ko ya mutu. Tunda komai zai iya aukuwa. Kana iya rabuwa da mutum yanzu nan an jima ce maka ya mutu. To haka wa kana ajwadu ma yakunu fi ramadana, lokacin da yafi kyauta a watan ramadana. Wa qala Imamu Shafi'i, a gurguje Imamu Shafi'i na cewa Uhibbu lirrajuli, ina so ga mutum. In ka ɗauke shi, ina so ga malami ya zama a ziyada ta fil judi. Duk almajiri ya fi kyauta. Almajirai, kada ku raina kanku, ba ƙarya za ku yi ba, ku shiga ku roƙo kaza, ku roƙo ɗan abin da kake da shi, ka ɗauko ku ci da kai da almajiranka. Ɗan abin da kake da shi mahama ƙalla, ka ɗauko ku ci da ɗalibanka. Ka rintsa ido ka yi haka. To za ka ga canji, domin wannan shine siffan malaman addini. Amma ba a san malamin addini da zuwa can zuwa nan, a'a, kai ma almajiranka ku zo, ba daɗi, amma da Allah ku rufa min asiri ku ci. Ku taimaka min mu ci. Ku zo mu zauna mu ci, kamar yadda akan ce annabi na fito da abu su ci da sahabbai. Kamar yadda su ma suke haka, har ana nuna zamansa irin zaman kowa ne, bai zama ya harɗe irin zaman masu mulki. Haka yake tsugunawa kamar da kowa ke tsugunawa a ci abincin da shi. Liziyadati ainihin bil judi fi shahri ramadana iktida'an bir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Domin su waye ya fi cancanta sai koyi da annabi? Ba almajirai ba. Su ne ake ce musu in suka girma suka wuce nan su zama malamai. Muna sa ran za su zama malamai. To yanzu sun kuna yanzu almajirai mu ga alama. Wali hajatin nasu fihi, saboda bukatuwan mutane a ciki, ila masalihihim. Daga inda kuka aikata to za ku ga almajiranku sun yi nunkin ba nunkin abin da kuke yi. Wali tashaguli kathirin minhu, saboda shagaltuwan da dama bisawmi was salati ala Masar, da yin salloli da daddare. An makasibihim, gaba ɗaya wuraren ibada da makarantu da menene in suka zo rufe su ake da Ramadana. A dawo ibada kawai. Wa hakaza yakunu dhikru wa takunu sadaqa. Wannan shine anna abu guda biyu abin da suke haifarwa, ambaton Allah da sadaka. Kun ga irin abun da take badawa min asbabi taubati, suna zamowa dalilin tuba wa takfiri sayyi'ati. Wala tabqa al-khati'a min hissil muslimi uqdatan, kada kuskure nan ya kasance a tunanin musulmi, kuskure ya zama uqda, wani kuduri ta ƙa'udu bihi da za ta zaunar da shi anil magfirati, bai samu gafara ba. Ya kamata ya tsallake ya buge wannan abu ka hali ashabil aqaidi alfasida. Wannan dai shine abubuwa guda biyu da aka kare da su. Ambaton Allah da sadaka na sa zuciyar mutum ta washe har ya san kurakuransa, ya nemi Allah gafara, kuma fatan su zama sababi da zai samu ainihin ‘yanci a irin wannan wata mai dannowa, wata Ramadana. Allah ka yi mana dace. Alhamdulillahi rabbil alamin. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله الأطهار، وارض اللهم عن الصحابة الأخيار وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان ما تجدد الليل والنهار وتلاحقت المواسم والأعوام. أما بعد، أيها الصائمون، فمن دواعي التوبة في شهر رمضان كثرة تلاوة القرآن. من أسباب التوبة في رمضان لا شك أن تلاوة القرآن مستحبة في كل زمان، ولا شك أن للقرآن أثره على قارئه في كل حال. كيف لا؟ وهو الكتاب العظيم المعجز الذي حكى الله أثره على صلب الجبال. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتبقى القلوب التي لا تلين أو تتأثر بالقرآن كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق الله وما الله بغافل عما تعملون. اللهم ارزقنا اغتنام أوقات شهر رمضان بالعمل الصالح المقرب إليك. وزودنا بالتقوى للقيام بين يديك. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا.